Assalamu alaikum. Ga shi nan yanzu za mu zo mu rijista, za mu saka lambar da muke buƙata mu amfani da ita. Sakamakon idan kai amfani da namba ɗaya ba za ka ƙara rijista da ita ba. Kowa ya san daman haka ne, duk wani platform ko kuma wani abu da za ka rijista, in kai da lambar ka to ba ta sake ba. Wannan ita ce lambar da muke so mu yi amfani da ita. Sannan kuma na biyu shine password. Password shine wanda muke so mu saka ya zama sirri, security kenan. Ko a wani gida akwai security, to shi ma wannan shine security application ɗin da za ka yi amfani da shi wajen shiga application ɗin. Kamar yadda za ka shiga gidanka, to shi ma haka wannan sai kana da security shiga sannan za ka shiga. To sannan za mu zo mu danna register. To kafin mu danna register, kun ga wasu lambobi a ƙasa, to wanda ya invite ɗinmu ne mu ma. To akwai link ɗinmu a ƙasan bidiyon da kake kalla, a nan za ka shiga ka je za mu yi invite ɗinka. Yawwa, kun ga wannan shine cikin application ɗin, akwai VIP 1 membership. To wannan shine free trial kenan, wanda mutum ba sai ya saka kuɗi ba zai yi shi. Tukunnan wannan shi ma free trial ne, ba sai ka saka kuɗi za ka yi shi ba. To sai kuma ETSY shine wanda aka saka $50 a cikinsa domin ka yi fara estimating earning, amma shi gaskiya an fi samun kuɗi da yawa a cikinsa, sakamakon shi kuɗi ake sakawa sosai da sosai a amfani da shi. To mu za mu yi na free trial $50 ɗin nan, da shi za mu yi amfani domin mu yi amfani da shi wajen bidiyon mu. To yanzu za mu je mu yi. To nan ne wajen da muke so za mu saka wallet ɗinmu, za mu danna modify. Bayan mun danna modify, za mu je mu yi copy ɗin wallet address ɗinmu haka. Kuna ganin za mu je mu kwafo ta, za mu nemo Trust Wallet. Wannan ita ce Trust Wallet wacce za mu nemo USDT TRC20. To za mu danna searching USDT, ga ta nan USDT TRC20 ita ce ta biyu. Za mu kunna ta, za mu shiga cikinta. Kuna gani daga sama gashi nan an saka USDT TRC20. To za mu zo mu copy. Mun yi copy ɗinta, za mu koma cikin browser ɗin. Yauwa, gashi nan mun dawo cikin browser ɗinmu, tana loading wajen buɗewa. To a nan gashi nan an sa crypto wallet, ma'ana wallet ɗinka ta cikin wacce ake crypto da ita ta coins wacce akwai USDT TRC20 za ka saka. To nan kuma mu zo mu saka number wayar mu kamar haka: 080 2018 48 58. To nan gurin kuma shine password wanda mu yi withdraw, gashi nan muna saka shi kuma. To nan gurin kuma za mu yi repeat kenan, za mu maimaita shi. Yauwa, bacin mun maimaita shi, gashi nan za mu zo mu danna save. Good, shi kenan mun riga mun saita wallet address ɗinmu. Yanzu abin da muke buƙata recharge. Ya za mu yi mu je mu recharge? To bara mu nuna muku yacce ake recharging a cikinsa kamar haka. Gashi nan mun shigo wajen recharge. To gashi nan tsarin yacce recharge ɗin yake. Gashi nan $1,000, $10,000, $5,000, $3,000, $1,000, $500, $300, $300, $100, $50, $10. To shi wannan recharge ɗin aka yake. To da farko muna so mu yi wannan $50 kenan. Za mu zo mu danna recharge. Gashi nan mun riga mun danna recharge, za mu saka $50 domin mu yi recharging ɗinsu yacce za mu saka mu dinga yin aiki da ita. Da farko za mu zo nan mu yi copy, sannan shi ma nan mu yi copy. To gashi nan duk mun riga mun yi copy ɗinsu, za mu shiga cikin wallet ɗinmu kamar haka. Ke so mu saka musu kuɗi a cikin nan, dama mun riga mun yi copy ɗin contract address ɗinsu. To za mu danna continue, submitting za mu danna, za ku ga ɗinmu sun tafi pending. To bara mu danna submitting yanzu. Yauwa, gashi nan mun riga mun danna submitting. Yauwa, to kun ga yanzu mun riga mun yi recharging, ga $50 ɗinmu ta shigo. To da farko yanzu me muke so mu yi? Za mu shigo dai again, za mu tafi nan. In muka zo nan gurin za mu shiga member system. To nan shine member system ɗinmu na wajen da za mu yi Upgrade ɗin account ɗinmu ya koma VIP 2. Za mu shigo recharge upgrade. Za mu saka Gmail ɗinmu. Mun saka, mun yi save. To gashi nan dai mun riga mun yi save, za mu zo mu yi submitting kamar haka. Mun yi recharge, mun nuna muku. To kun gama account ɗin namu har ya koma VIP 2. To yanzu me muke so mu yi? Za mu je kafin mu yi grabbing, za mu nuna muku wani sabon abu da ya shigo cikin application ɗin nan, wato kenan finance product. Finance product wani guri ne shi kuma da za ka yi making ɗin kuɗi idan ka saka ba tare da ɓata lokaci ba. Kaɗan za ka saka kuma ka fitar da yawa, kamar shi gashi nan. Wannan shine finance product. Finance product ya ce yake guri ne da za ka saka kuɗi. Misali za ka yi depositing ɗin kuɗi, mu bar shi level 1. Mun shiga level 1. To shi gashi ya ce yake. Misali mun saka $10 a cikin finance product, za mu samu Sannan idan muka je type 2, type B kai, za mu ga shi kuma rate ɗinsa ya ce yake 2.5 ne. Kaga ya fi type A kenan. Shi type A 2% ne, shi kuma type 2 2.5. Sai kuma insert rate, sai kuma 3.75, type C kenan. Sai kuma type D 4.5. To amma kowanne da ya ci tsarin sa yake. Shi in ka duba type A yana kenan yana renting ɗin kwana 3 ne, sun saka masa kwana 3. Type B kuma yana 10 day, sai kuma type C 20 day, type D 30 day, type E 80 day, type F 210 days. To muna so mu duba muku yacce yake. Misali kamar wannan, za ka danna, in ka saka $100 a kwana 220 za ka samu wajen dala 1,000 da wani abun ya ci tsarinsa da yake. To shi wannan haka yake. To da farko mu ba shi za mu yi ba, za mu zo mu yi muku wannan ne, wannan VIP 2 kenan, grabbing. To wannan shine wanda za ka saka kuɗi kuma ka fitar da kuɗi ba tare da ka sha wahala ba. Shine wannan za ka yi grabbing, gashi nan yacce yake. To wannan shine dai grabbing. Za mu tsagaita muku ne sakamakon yana da yawa, za mu yi stop ɗinsa. To misali mun yi, yawwa, to gashi nan dai yanzu mun riga mun gama grabbing. Ga kuɗaɗen da muka samu in muka lissafa muku, gashi nan yanzu gaba ɗaya mun gama grabbing ɗin abin mu gaba komai da komai ya gama kammaluwa. To yanzu abu ɗaya ne bai gama kammaluwa ba. Kowa yana so ya ga yadda za a yi withdraw, yadda za a yi withdraw. To da farko za mu zo mu danna ga withdraw nan kuna gani, za mu zo mu danna withdraw. Misali gashi nan mun danna withdraw. To za mu faɗi nawa muke so mu cire, $20. Mu ba ita muke so ba, $50. Muka ga dama ma duka za mu cire, to amma mu ba mu cire ba, 12 muke so mu cire. Da farko za mu zo mu danna haka. Gashi nan muna saka password ɗinmu. Daman da muka zo saka wallet address ɗinmu mun saka password. To wannan shine wallet address ɗinmu inda kuɗin mu za su shiga kenan. To da farko za mu zo mu danna withdraw kamar haka. Gashi nan yana loading. Kuɗaɗen mu sun riga sun tafi pending na sani. Gashi nan kun ga ma sun kwashe kuɗin, alamun kuɗin mu sun tafi. Gaskiya wannan wajen tura kuɗi fa da wuri-wuri suke tura, in yayi daɗe da yawa yayi minti 10. To gashi nan withdraw record, gashi nan kuɗin mu suna pending in process. Muna jiran kuɗin mu, dole za su shiga. In suka shiga to za ku ga mun shiga cikin wallet ɗinmu, za mu nuna muku kuɗin mu sun waɗa ciki ba tare da ɓata lokaci ba.
Yauwa, to gashi nan yanzu za mu zo mu duba wallet record ɗinmu. Muna tunanin kuɗin mu sun shiga saboda lokacin da suke bawa. To kun gama sun riga sun shiga. To ba yanzu za mu nuna muku alamun sun shiga. Za mu shiga cikin wallet address ɗinmu, cikin Trust Wallet ɗinmu kenan.
Za ku ga kuɗin da muka withdraw sun riga sun shigo cikin account ɗin namu. Sakamakon mun riga mun jira lokacin da suka bamu na withdraw, kuma kuɗin mu gashi sun riga sun shigo. To kun ga kuɗin mu sun shigo, a can ma sun riga sun shigo.
Wannan banner da kuke gani, membership earning. To ita banner nan tana magana ne akan yadda earning ɗinsu yake a kwana da kwana da wata ɗaya da free da wanda kake. To amma yanzu free trial Amazon kenan, shine wanda za ka yi, za ka ga kuɗinsa da yake. Tukunnan eBay shi ma a wata a yacce earning ɗinsa yake kullum da sati da kuma wata ɗaya. Duk a yacce in kuka duba za ku ga yacce kuɗaɗen su yake. Ga ETSY shine VIP2 kenan wanda muka yi yanzu a cikin tutorial ɗin. Tukunnan membership alibaba.com shi ma yana ɗaya daga cikin wanda ake biya. Sannan Takopiya shi ma yana ɗaya daga cikin wanda ake biya. Sai Rakuten shine babban su kenan wanda aka fi biya da yawa a cikinsa. Wannan takarda tana magana financial product. Financial product a suka tsara shi, shi ma wani breaking news ne wanda suka fitar a yau kenan, wanda yana magana a yacce tsarin su yake. Shi idan ka shiga nan ana saka $10 a bashi. In ka saka $10 a kwana 3, to za ka iya tashi da $15. Kaga ka samu ribar $5 bacin wannan testential ɗin da kake yi, grabbing kenan, bacin wanda kake yi. To amma ana iya saka fiye da 10, $100, dala kaza. Duk a cikin takardar nan in ka duba za ku ga percentage ɗin da suke biya. A yacce idan mutum ya riga ya saka kuɗinsa a ciki kuma yana samun investing da yawa a cikin wannan tsarin na shi kuma finance product. To sai kuma wannan new promo kenan, all to all earning clubs for official dealer. Shi wannan gaskiya duk wanda ka inviting na bonus suna ba da $3. Yanzu idan ka inviting ɗin mutane ɗaya kana da $3. In ka inviting ɗin mutane biyar, duk mutum ɗaya a cikin mutane biyar ɗin da ka inviting kana da $3. Gaskiya dai wannan dai shi ma ba ƙaramin investing ba ne ba. To da sun rage, to amma yanzu sun dawo da shi, duk wanda ka inviting za su biya ka $3. To ya kamata mu maza mu wannan abun. Mu ma akwai inviting code ɗinmu yana ƙarƙashin bidiyon da kuke kalla a YouTube ɗin. Ku duba ƙarƙashin description za ku ga link ɗin da za ku je ku register. Da nan za ku je ku register ba tare da kun sha wata wahala ba ko kuma wani sa'insa. Kuma in kuka duba akwai wajen da aka yi inviting bacin kun yi register, a nan za ku ga kuma inviting code ɗinku da za ku yi kwafa ku je ku inviting ɗin mutane domin kuma ku sami duk mutum ɗaya su ba ku $3. Haka in mutum biyu ka yi inviting shi ma $3 uku sau biyu, ka kana da $6 kenan a cikinsa. Wannan kuma announcement ce, takarda ce ta announcement ta 'yan Najeriya akan bankin da suke withdraw ko kuma wani abun yake ba su matsala. To wannan karan baka da case da shi, kawai direct za ka yi saka kuɗinka kuma ka fitar ta cikin bankin da suke magana su Unclub ɗin, kuma ba tare da ka sha wahala ba ko kuma wata fargaba na tura kuɗi da zai baka wahala. To in ka duba takardar nan ma kai da kanka in ka duba za ka ga tabbas mutanen nan fa da gaske suke harkar nan, ba wani ojoro ko kuma wani abu da zai fito a ce ba daidai ba ne ba ko kuma wani abu. Shine wannan. To kuma sai kuma takarda ta gaba, ita kuma important, yacce za ka saka kuɗi na 'yan Najeriya, ita ma dai akan Najeriya ne ba tare da ka sha wahala ba. Za ka iya saka $440 a cikinta kuma ba tare da sun riƙe maka kuɗi ba ko kuma ka ga abin da ka saka ba daidai ba ko kuma na wani ɓangare. In ka saka dole za ka ga sun saka maka kuɗinka. In ma ba su saka ba akwai customer care ɗinsu da za ka yi inviting, shi kuma in ka inviting ɗinsa a lokacin zai saka maka kuɗinka ba tare da ka sha wata wahala ba. Kawai ku daure ku yi register wannan domin yana da amfani sosai.